Halak sai ɗan halak.
Beat and Faruk.
Halak sai ɗan halak, je ka nemo na halak. Kar ka zan mai cin haram, tashi nemo na halak. Shi halacci, wannan sai ɗan halak. Haka zumunci, wannan sai ɗan halak. Rayuwa kar tai daban, mu dage mu nemo na halak. Duka mai imani zai zamanto ɗan halak. Halak an bar ta don kunya, mai baya sakin hanya. Tunani kai ka lissafa, duniya kar ta yi marumfa. Ala, hala, hala.
Kai.
Sai ɗan
Ka kula da ni. Wallahi ba kai ba ma, mahaifiyar taka kanwata na fi karfinta. Ni za ka yi wancan banza yan bakin ciki, kuma gona sai an sai ita an ba kowa rabansa. Wato tana sai a sai da gonar a zo baka naka san kai maka yadda kake so ko wato ta hada, wato mun zama ɗaya ne kai. To ka gani, kaso biyu za a ba za baka so ɗaya, sai kun ɓadda ku. Wallahi nawa ina nan, kuma gida sai kun tashi. Kuma wallahi ka san rashin mutunci, na fi ka iya rashin mutunci da ina da shi kala kala, dan tun kafin haife ka nake rashin mutunci. Kuma akan ka wallahi yanzu zan fara yan bakin ciki. Kuma wallahi ko yaƙin duniya ake da kake yanzu zan iya zuwa da ƙarfi da komai. Bar ganin kana da ƙuruciya ta banza ce, na fi ka iya iskanci da rashin mutunci. Romo ne da ni na rashin mutunci kala kala da nake da shi akwatu akwatu. Wanda kake ɗaukowa bashi wannan kwando ba na ba bakwai ba, bakon zina ne ba ko kwan banza, kwan kaza. To sai na fasa shi, kaga shi duk abin da kai bai ranar sa wajina dan uban dan uban. Kaga wannan ma bakwai bai na ƙarfe ne, gashi ki fita ubansa. A banza aikin ne, ƙarya ne. Kai abin da zaka yi, uwarka ce sa ayyina ba kai ba.
Kawo bashi hanji ne.
Eh, au ka nufin da shi a ciki na? To ta gaya ma kiran, wato ana bi na karan da shi ya kare min ko? Eh, akwai na sassan da shi kare min ake bi na bashi. Wato sai ta gaya mako, wato yanzu ba wani abin da zan a gidan nan sai akan idan ku. To ƙarya kake yi. Sha sha sha. Uwarka ita ce sa'ata. Kuma wallahi kwandar rashin mutunci yanzu na fara kwance bashi da kanka shiga gudu ka tafi gidan ubanka. Wallahi ba zan saurara ba. Kai sa idan ka ido ka gani, na fi ka rashin mutunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu na fara kafta mama. Kalle ni sosai.
A kaka cije ni.
Kuma duk abin da ya baya ina nan jira nake da ku. Na san shari'a, alƙali uku ma nake tsaya a gaban san faɗa abin da nake so ba tare da ni ba, ban da lauya in baka ce ba in gaya maka tsohon ɗan.
Kar ka zan mai cin haram.
Yayan mahaifiyata ya zama mahassadina. To wannan wace iriyar rayuwa ce? Shine madaurin aure na a rayuwa, amma shi ya zama mahassadina, burinsa ya ga bayana. Don Allah yadda sai dai na juya, ba inda za ka yi da ni.
Wannan sai ɗan halak. Rayuwa kar tai daban, mu dage mu nemo na halak. Duka mai imani zai zamanto ɗan halak. Halak an bar ta don kunya, mai baya sakin hanya.
Ayya.
Tunani kai ka
Da biredin nan bai kawo shi ba ne. Ya na ga biredin haka guda nawa ya ajiye?
Guda 18 ya kawo.
Sai na ce ma guda 20 zai ajiye mana, kuma za a ajiye mana guda 18. Ka san da sun fara zuwa gari fa ya waye, kuma aka ce safiya ta ama siyan biredi. Ba ka gane.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Ah.
Hai. Gari mai shayi ne.
Sarkin shayi, sarkin shayi.
Shayi.
Biredi.
Shayi. Isa ya kasuwa.
Abin kauri kwai guda nawa?
Samun kwai kamar guda biyar.
Sai da kuɗi a jikin ka, ai 15 ma sa ma.
Ka samu guda biyar a
Ba mu nan, ba mu nan cikin ke sani. Kai ba.
Halacci.
Ƙarya ne, bashi. Ƙarya ne. Ni ko jari nawa ne. Kai. Sai dai mutum ya mutu.
Nemo na halak. Duka mai imani zai zamanto ɗan halak.
Aniyar kowa ta bi shi.
Haba malam, ya za ka watso mutane shara a nan wajen? Wannan ai bai kamata ba.
Yanzu kai idan ba rashin mutunci ba da ka na watso sharar iska ta dawo da ita, to sai ka na iska motsawa. Kai baka san kai mun abin da kai ba, na san saka aka zuga ka, to ƙarya kake yi wallahi. Ko shi wanda ya saka bai isa ba, ka gaya masa uwarsa ce sa'ata. Me kuke wajen shayi shayi? Kuke fake wajen shan shayi? Menene haka? Ni za wani sarki.
Ai haƙuri mana.
Kana gara na wai.
Dan Allah kawo Iro. Kawo Iro, ba wannan ai ba abin nan ɗinka ba ne. Kai haƙuri. Wannan ai ɗanka, wannan ai ka haife shi.
Kwarai kuwa. Zaman da suke a nan wajen zaman ƙarya wanda duk ruwa ne a ciki. Kuma bashin da ake yi wa. Kuma duk baka sani baka in gama kai na ganka da ruwan salihai.
Haba ka.
Wallahi ba abin da suke wa idan ba ƙwaya ba. Kamar ya ba zan Ai ba zancen wani yaron zai dinga irin wannan.
Ai ka haife shi. Ai ba sa'an ka ba ne.
Kamar wani yaron zai dinga irin wannan.
Gaskiya ne, zan masa magana.
Baka sani gwamnati tana sane da su, ita gwamnati ba a ɓoye mata komai, ikon Allah ce.
Gaskiya ne.
Ikon Allah ce gwamnati. Duk ƙwaya suke sayarwa.
Gaskiya ne. Kawo Iro, ai haƙuri, amma yaushe zaka biyo wannan?
Au, ka sani ne kai?
Yaushe zaka biye masa?
Allah sarki.
Allah, yaushe zaka biye masa?
Na cika mace sunana.
Yawa kawo.
To na haƙura saboda kai.
Yawwa, kai haƙuri.
Amma ka gaya masa wallahi ya kula.
Zan gaya masa.
Ai na ka san yaro.
Wallahi a nan bayan layi.
Ashe na yi nisa sosai an sani.
Kwarai da gaske, ai nahiyar nan ba wanda bai Wallahi yawwa, na Na gode kawo Iro.
To na bari saboda kai. Yawwa, na bari, na gode. Amma ka ja musu kunne.
In Allah ya yarda.
Ba a yi wa Ai wannan dan kanwata ne.
In Allah ya yarda. Eh.
Shi ne yake takaicin abin da nake yi. Ya ga na fi shi arziki a wurin kai ka da aka karga.
Gaskiya ne. Kaga shi ai bai sa baki ba.
Eh?
Bai sa baki ba.
Bai sa Kaga kai idan ya sa baki kan kusa zan je haki.
Kai Isa, ya zaka yi haka?
Amma ka gaya masa ba a yi wa manya haka. Kai, ka wani da yake mu?
Halak. Halak.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am. Lafiya lau. Sannu. Da alama ka gaji.
Wallahi.
Ya na ga ka yi shiru gaba ɗaya, duk jikinka ya sanyi, me yake faruwa ne?
Kawo.
Kawo Ira ko?
Wallahi.
Daidai mutum dare kurubin rana wanda ya so asara na gabar gina shan kanta sa ido ma yanzu na fara tunda na ci ga yadda za a yi aiki ni za a karfa karfa ƙarya ne wallahi, ba kai ba zama lafiya sai ka koma gidan ubanka, wallahi shine zaman lafiyarka. Sa ido ba mun yi kuma wallahi tashin hankali ko.
Ka ƙyale shi kawai, zan yi masa magana. Ka ci abincin ka, kaji ko? Ka kwantar da hankalinka. Wannan al'amari.
Ni za a wani burge wata farar shinkafa mai kyau haka? Ni za a burge da wata shinkafa fara irin wannan fara kamar baturiya ko? Ni za a burge? Ba irin wanda ban ci ba ni ma, kuma wallahi yanzu ma na gaya ba sai na ci. Ni ma ina ci sai dai ban ga dama ba. Kuma wallahi ba ku ba zama lafiya. Tun da kun ce dan wani ba zai bacci ba, kuma ba za ku yi wallahi. Sa ido yanzu na fara.
Kyale shi. Al'amari ne kawai na 'yan uwa, ba ruwanka. Kyale ni da shi, ai ya san ni sarai.
Halak.
Kawai sai ki shiga ɗaki, ba ki da aiki sai ki shiga ɗaki ki zauna. Kawai in na kawo sai dai ki karɓa.
To ga na fito. Ta.
Ni wallahi abin da ya take ne sa ido kike mishi ki haɗa jiki. Wannan ba daidai ba ne abin da yake mu. Komai suke ci ba daidai ba fi sabilillahi. Wani ne babba ne kuke ci babba.
To ka ina ciki ka ce na zauna a ciki, na fito kuma abin da zaka gaya min kenan. Har kana wani sikewa, kana tauna gwaggwame numfashi.
To ba zan gugwa mai na gugwa mai ke ce kullum tashin hankali na. Na shigo gidan mai kun in ji daɗi suke ne to ba na ba komai, wani yare za ta dawo ai yau ne ranar hutun su, ina riƙe da abin da take ciki. Eh, haka ake yi. Ni ba fa na su irin wannan wallahi. Ki bi ki zuba man ido. Ai zumunci ne yasa ki ga wani abin da ke miki ba dai don wani abu ba. Uwa na san uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa bace, amma ina ruwan ki zaki kama ki dinga zuwa ido ne kaza kin ce kin kaza ne kaza ne kaza. Daman na zauna ya matsayin ki da mace kaman a matsayin uwa na ɗauke ki ko kuma a matsayin kanwa, saboda ita mace diyin take kullum a tarbiyya take. To ni ba na san irin wannan, gaskiya zan gaya miki wallahi ba ki dinga zuwa ido ba dan ba shi ke bina ba, ko wallahi taimako da nake ba in dena.
Wannan sai ɗan
Wow! Amma fa wannan saurayin ya haɗu. Wannan ne gidan? Yana nan dai yanda yake.
Kai gaskiya ne baka so.
Gaskiya zan gaya miki ba na san irin wannan. Ehe.
Baba!
Naja!
Subhanallahi, subhanallahi. Wal iyazu billahi, me zan gani haka?
Me na hauki ne matsari?
Iko sai Allah. Naja'atu, ke ce?
Me ne matsari?
Ki ce na ganki dukkin wani tsufa.
Ba dole ta tsufa ba?
Ne yasa kika
Tun da mijin ya mutu kin ga tana zo take ba ta da aiki sai ta zuba mun ido.
Kai dai kana nan lafiya?
Lafiya launa ja.
Amma ya naga gidan yadda na tafi haka na dawo na same shi ba gyara ba harkar wayewa ne.
Ba zan ci harkar waye ba ce, duk abin zan wani irin wata nake bawa saboda zumunci.
Kaga shikenan dai ba ta zo ba?
Eh.
Ke yanzu tun da Allah ya kaki sai ki gyara. War iya.
Kar ki damu, ba da kin dawo ba. Ban san arzikin da ke so da shi ba, kuma duk abin da samu kin ga ita ke kwacewa. Saboda kin ga zo mu ciki rabu da ita yar bakin ciki. In ji me da me kika zo da shi.
Wannan rigimammiyar yarinya kuma ta dawo kenan. Wannan karin kuma da rashin mutunci. Allah ya kyauta. Babu dai zama lafiya kenan a gidan nan.
Halak sai ɗan halak, je ka nemo na halak, kar ka zan mai cin haram, gashi nemo na halak, shi
Ya.
Galin mama mai shayi.
Ba ka ce iya galin maman bai ka faɗi sana'ata. Kowa bai yi sanni ba.
To ban da wanka abokina, ai a san mutum, a san shi akan sana'a shi.
Haji.
Ba ma wannan ba, ya naga ka fito yau ga baki ɗaya ranka a ɓace.
Kai dai ka bari kawai.
Allah abokina. Gashi kuma na zo maka da labari wanda zai faranta maka zuciya.
Kuɗi ka kawo min? In dai ba kuɗi ka kawo min ba, akwai wani labari da yake min daɗi a zuciyata. Ai ni in ga 'yan canji.
A'a, bar maganar kuɗi. Ai wannan labarin da nake tafa da shi, ina mai tabbatar maka da cewa ya fi in zo in baka kuɗi.
A kai. Ka san kuɗi kuwa?
Abokina kenan, to ba wannan ba.
In gaya ma gaskiya.
Abokina kenan, to kwantar da hankalinka. Wannan labarin da zan faɗa maka yanzu na tabbatar zai maka daɗi fiye da zo in baka kuɗi. Bari ka ji, kana da labarin Najatu ta zo gari kuwa?
Wa?
Sosai, Najatu.
Najatu ne da na sani?
A ka ji mu da galin mama, zan maka maganar wata Najatu ne sama da Najatin ka?
Oh, ko ita ce yanzu da na zo shiga na fito daga cikin gida sai na ga ta zo shiga cikin gida.
Ina kyauta zaton kai ba ma kyau ita ce ma, domin ka san me, ni kaina da aka ce min Najatu ta shigo gari aboki, wallahi ban yarda ba, da na fito na kalle ta da idanuna. Sai dai ka gani kawai, ka ga yanda Najatu ta yi kyau.
Allah. Kai, barin ji.
Ba damuwa, yau zan zo in sha shayi. Za mu haɗe.
Kin ga yadda kika zama dukkin wani canza. Kai. An yi karatun nan ku Naja'atu?
Mama, wai ni ina so in tambaye ki.
To ina jin ki.
Ina galin mama yake?
To, ikon Allah. Kina nufin baki gane shi ba? Yana fita fa kina shigowa.
Ah, kadda yake ce shine kyakkyawan saurayin nan da na gani dogo da na zo shigowa, amma fa ya haɗu.
Ya ƙara cika.
Ya yi zama ƙarfa irin saurayin da nake so kenan. Wannan ai ko faɗa na taro zai iya tare mu.
A guje mako ya zai ya bari a cuce ki. A guje mako zai tare miki.
Amma fa ina son shi.
Kai.
Ƙarya yake, ba za a yi ba. Kuma kina sake magana soyayya nan, wallahi tallahi sai na bige ki. Daman zaman da yake kenan ke mun wani ki ta murmura.
Haba malam, me yake damun ka? Zumunci ƙarya ne? Me a ciki dan ta ce tana son ɗan uwanta?
Ban ce ƙarya bane, amma ba za a yi shi ba. Ba na son wannan auren, ba za a yi shi ba. Ba za a
Baba, san shi fa nake yi.
Kin so banza.
Gaya masa.
Kuma kin dai ni ne baban naki, kin so banza. Kuma wannan ki sani ƙanwata ce, kin zo kin je da kaba ita kaman sa'a da sa'a.
Wai me yake damun ka?
Kamar ya me yake damuna?
To ni dai na ga a zahiri namiji ne yake cewa yana son mace, amma ita ta ce tana son ɗan uwanta. Kuma sai ka zo ka wani hakiki ce?
To ni ko matsayin na ubanta ba na so. Kuma wallahi ta sake mai ciwo tana son sa, wallahi sai na bige ta wannan abar. Kuma biki sani ba. Ni a kanti nake ina yin caji, ina sai da lemo, ki hadda shi alabai. Kin taba jin wani abu na ya bata? Shi ko dole a kawo biredi na 2000 na 3000 a kawo a bashi baya biyan kuɗin. Haka za a auren?
Oh, na gano ka. To ka dawo da ɗan ƙaru na duniya ka aura masa ita.
Ɗan ƙaruna?
Eh. Ba mai kuɗi kake so ba?
Ai fen ɗan ƙaruna sai ta samu.
Amma dai ai ba zaman banza yake ba tunda yake sai da shayi.
In ma na ga dawowa ce auren ba sai ta zama ta gida. Na saki jikin ambata. Sa ta ga yadda zamu yi da ke.
Ha.
Galin mama, dama kai ne na wuce ka. Kai kyau, kai fresh da na zo shigowa gidan nan.
Wallahi ni ma na ganki amma ban gane ki ba Naja'atu. Dama ke ce?
Ah, baka gane ni ba.
Eh, to ai ba a sai mun wannan ba da sanin ki ba a matsayin ki na yar uwata. To ki sani yayi kyan banza, yayi furshin banza, dukkan sai na ƙwace shi. Ki ga yadda za a yi. Wallahi ba za a yi ba in dai ina nan da raina.
Shikenan.
Eh, shiga.
Na shiga ciki.
Ka shiga a banza haka zaka fito a banza.
Galin mama.
Kai fa kyakkyawan saurayi ne. Dole sai da kula. Shi yasa na taho maka da wata tsaraba. Saboda na san zaka ji daɗin ta. Ko babanmu ban kawo mishi komai ba, amma kai na toma da ita.
Ai ko da a ce baki kawo min komai ba, wannan faɗar da kika yi ta baki ma ta gamsar da ni.
Kaga ishirinka, ina zuwa. A irin san da nake maka?
Malam, Kiyayya hatta kai ga kai kisan kai?
Wayyo Allah na.
Ba me abin kisa kai? Dan me za a yi wani cin mutuncin a nan gida? Ai da sanin ki aka yi. Kuma ai ɗana ne.
Saboda baka ƙauna yaron nan shine kake so ka kashe shi?
Ai ɗana ne ni ma.
A ina ya zama A ina ya zama ɗanka?
Ɗanki ɗana ne.
Kai nan ka ce ba ɗanka ba ne, ƴarka ita ce ƴarka, ni kuma wannan shine ɗana. Kake so ka kashe shi ko?
To yau ya zama nawa.
Baba uban ƴaƴana.
A gidan uban wai zama uban ƴaƴan naki? Ai duk inda nan alai ba za a yi wannan auren ba. Ni za a ciwo mutunci?
Malam, kawai ka tsaya ka ji abin da zan gaya maka. Shari'a za ta shiga tsakaninmu da ni da kai. Tabbas za ka ansa kira. Yauwa za ko ka ansa kira domin ko idan yaron nan wani abu ya same shi tabbas sai ne ƙararka.
To tsaya ke jin gaya miki, duk da ba kai ubansa ƙara, duk da ba kai malaminsa ƙara, duk da ba kai mai gidansa ƙara.
Ɗa baya kai ubansa ƙara, ɗan uwa yana kai ɗan uwansa ƙara, saboda haka ni zan kai ka ƙara akan neman haƙƙin ɗana da kake nema ka kashe.
To shi kenan, kai ne za mu buga kuwa, kuma sai ba gidan man yi wasa.
Ai ba ciwo shi akai a caca ba, ka san yana da uban.
To he he.
Yawwa.
Eh, na sani.
Eh.
Mama,
ni ban ba hali ki.
A daga uban wa za ki daga? I mutu mana. Gidan uban sai da ya zo wace shigo gidan ma ba da izini ba. Tun ina yaro ke cin abinci a gidan nan.
Ki ƙyale min yaron nan in ba hali ki kawai.
To shi kenan.
Ko zan mutu sai na aure shi. Wayyo Allah na.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
Ya haƙuri dali ka tashi dan Allah.
Mama mu daga shi.
Kamo shi.
Na haife ki fi ƙarfi na wallahi ba isa ba. In bariki ke ji na fi ki bariki.
Ni kaina madauriya auren ta ce, ni madauriya auren ta ce, idan na daura wannan yarinya aure ko da wani daura mata ya daura har abada.
Wallahi ma sai na aure
Addinin fulogi muke yi?
Addinin gaskiya ne, ai ni wakiliyarka ce, ko ba ƴar uwarka bace shakikiya.
To idan ba addinin fulogi muke ba ta yaya ta daura mata aure?
Malam da Allah ka ƙyale min jira abin da ya dame ni.
Wallahi sai na aure shi ko zan mutu.
To za ki mutum sai da kuke mutum. Kuma daga shige ne daura miki auren.
Mama.
Allah ya sa ban da wa ban da ƙani ban tan su daura miki.
Mu
To duk wani zai miki wannan abubuwan ba.
Halak sai ɗan halak, je ka nemo na halak, kar ka zan mai cin haram, gashi nemo na halak, shi halacci wannan sai ɗan halak, aka zumunci wannan sai ɗan halak, rayuwa kar ta yi daban, mu dage mu nemo na halak, duka mai imani zai zamanto ɗan halak. Halakan bar ta dan kunya, mai baya sakin hanya, tunani kai ka lissafa, duniya kar ta yi marumfa. Ala, ala,